Daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin mutanen Madina, Allah ya ƙari kwanakinsa. Bara sai ke ba da labarin yadda janazar wannan mutumi ta kasance da kuma wa'azin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu akan haƙiƙan labarin mutuwa. A wani hadisi shi ma al'imamu Ahmad ya fidda shi, an je wata janaza kamar wannan da za mu karanta, bayan an ɗauki mutumin an sa shi a kabari an bisne shi, ‘yan uwa an tsaya an yi mishi addu'a an fara watsewa. Annabi sai ya ce musu, ai ikwani limithli hadha al-yawm fa'iddu. Annabi ya ce, ‘yan uwana ku saurara ku ji, saboda irin wannan ranar, ran da za a ɗauke ka a tafi da kai makabarta, a je a tona rami a bisne ka, annabi ya ce ku yi tanadi ma wannan ranar. Babu wani guziri mafi alkhairi da mutum zai yi wa kansa a rayuwar duniya kamar guzirin wannan tafiya ɗin. Babu wani guziri mafi alkhairi da mutum zai yi wa kansa guziri kamar guzirin shiga kabarinsa. Wata zawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Allah ya ce ku riƙe guziri wanda za ku rayu da shi, amma mafi alkhairin guziri, Allah ya ce ku riƙe guziri na tsoron Allah. Ya ce kharajna ma annabi sallallahu alaihi wa sallam fi janazati rajulin min al-ansar. Mun fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a janazar wani mutum daga cikin mutanen Madina. Fantahaina ila al-qabri, ya ce sai muka isa kabari, muka isa makabarta, muka isa bakin ramin da za a bisne wannan bawan Allah. Walamma yulhad, amma lokacin da muka isa ba a gama tonon kabarin ba, ba a gama tonon asusun da ake yi na lahadu a jikin kabarin ba. Fajalasa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sai ya zauna. Wannan ita ce ka'idar zuwa makabarta. Idan aka je makabarta, kuskure ne wani ya tsaya a makabarta matuƙar ba aiki yake yi ba. Waɗansu suna tonon rami, waɗansu suna saran itace. In dai kai ba wani aiki kake ba, to ko ka zauna ko ka tsuguna, amma kuskure ne ka ci gaba da tsayuwa a makabarta. A farkon hukunci tsayawa ake yi. Daga baya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya hana, ya ce kowa ya zauna, kowa ya tsuguna. Wannan shine ladabi na waɗanda suka raka gawa kafin a gama bisne gawa. To matuƙar ba kana cikin masu aiki ba ne, ne ka koma gefe ka zauna abinka. Fajalasa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna kafin masu tonon kabari su karisa tononsu. Wajalasna haulahu, mu ma sai muka zauna a gefen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inji Barra. Wa ka'anna ala ru'usina at-tayr, ya ce yadda muka zauna muka natsu muka yi shiru a cikin makabartan, ya ce kai ka ɗauka tsuntsu ne akan ma'ana yadda muka zauna muka natsu, kai ka ɗauka wani tsuntsu ne ya sauka akan kowane ɗaya daga cikinmu, yana tsoron kar ya motsa tsuntsun ya tashi. Hadisai da yawa sun ba da misali majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda ake natsuwa. Ana wannan kwatancen ne in ana so a kwatanta maka natsuwar mutum, sai a ce ya natsu kamar tsuntsu ya sauka a kansa, ana so a kama tsuntsun. Kaga kuma duk motsin da zai yi tsuntsun zai iya tashi.
Yace to annabi yana zaune, mu ma muka zo muka zauna a gefen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace idan ka ga yadda muka natsu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ɗauka tsuntsaye ne suka sauka a kanmu, ba mu so mu yi motsi su tashi. Wa fi yadihi udun yankutu bihi al-arda. A hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wani itace. Wa fi yadihi ud, akwai ice a hannun annabi, yankutu bihi al-ard. Annabi yana zaune sai yana ɗan cakan ƙasa da shi haka, yana ɗan kartan ƙasa da shi haka, yana ɗan kartan ƙasa da shi haka. Sahabbai suna kewaye da shi, suna zaune suna kallon shi. Farafa ra'asahu, can manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya daga kansa sama. Faqala, sai ya ce ista'izu billahi min azabil qabr. Annabi ya ce ku dinga neman tsari abun Allah ya tsare ku daga azaban kabari. Wannan shine jawabi na farko da suka ji a bakin annabi. Ya riƙe ice a hannunsa yana ɗan sakan ƙasa da shi haka, ba wanda ya ce komai. Can sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗaga kansa sama. Faqala, sai ya ce musu ista'izu billahi min azabil qabr, ku dinga neman tsari abun Allah daga azaban kabari. Ma'ana ku doge, ku dage, ku jajirce wajen roƙon Allah ya ba ku kariya, ya muku katangan ƙarfe daga azaban kabari. Marrataini aw salasa, annabi ya maimaita musu wannan maganar sau biyu ko sau uku. Sun makala, annabi sai ya ce musu innal abdal mu'mina, annabi ya ce musu bawa mu'mini, duk wani mutum da yake mu'mini, yayi imani da Allah, yayi imani da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rayu akan imani. Idza kana fi qita'in min ad-dunya, idan ya kasance a rana ta ƙarshe da zai yanke gabarin rayuwar duniya. Innal abdal mu'mina, annabi ya ce duk wani bawa mu'mini, mutumin kirki wanda yayi imani na gaskiya ya kuma bauta ma Allah akan imani, idza kana fi qita'in min ad-dunya, duk randa zai bar rayuwar duniya, duk randa zai yanke daga barin rayuwar duniya, akwai shiga santaral da zaka yi, idan ka fita ka fita kenan har abada. Akwai shiga kasuwar Wunti da zaka yi, idan ka fita ka fita kenan har abada. Malam, akwai masallaci da zaka shiga ai jam'i da kai, idan ka fita ka fita kenan har abada. Akwai zuwa darasin da zaka yi, daga wannan darasin ba za ka sake halartar darasi ba, kuma ba za a gaya maka wanne ne na ƙarshen ba. Innal abdal mu'mina, bawa mu'mini, idza kana fi inqita'in min ad-dunya, idan ya zam ya isa lokacin da zai yi bankwana da duniya, wa iqbalin min al-akhirah, sannan a wannan rana kuma zai fuskanci lahira. Ya juya baya ma duniya, yau kuma za a fuskanci lahira. Yau zirga-zirgan da ake a rayuwar duniya duka ta ƙare. Zaka ji yara suna cewa baba sai ka dawo, wata ran bara ka dawo ba. Sai ka dawo, wata ran bara ka dawo. Shi yasa annabi ya ce a cikin hadisi, duk wanda yake da wani abu da zai yi wasiya ma iyalansa, ƴaƴansa, makwabtansa, abokan arziki waɗanda ake tare da su, bai halatta ya haura kwana biyu bai yi wasiyar ba. Kana so ka faɗi wani abu, kana so ka bar wata wasiya, to ka gaggauta yin wasiyarka. Abdullahi dan Umar ya ce, ni tun ran da na ji wannan magana daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce dare biyu bai taɓa wuce ni ina da wani abu da nake so na yi wasiya da shi ba, face wasiya ta tana ƙarƙashin filona. Idza kana fi inqida'in min ad-dunya wa iqbalin min al-akhirah, duk ran da mutum zai yi bankwana da rayuwar duniya sannan zai fuskanci lahirarsa, nazala ilaihi mala'ikatun min sama, to waɗansu mala'iku za su sauko daga sama, bidul wuju, masu farin fiska, ka anna wujuhahum ash-shamsu, kai ka ce fiskokinsu nan rana ne, fiskokinsu na kyalli, fiskokinsu na sheƙi, wannan shitsati na shitsa kenan.
Mala'iku ne masu farin fiska, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wani abu da ya shafi firgitarwa ko razanarwa ko tsoro a game da sha'aninsu. Annabi ya ce idan ka kalli yadda suke haske, yadda suke sheƙi, yadda suke ƙyalli, annabi ya ce kai ka ɗauka rana ne a fiskokinsu saboda haske. Allah ya sa su za mu gani, Allah ya sa su za mu gani.